'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wani abu mara daɗi da ya faru na kashe 'yar uwa daga cikin musulmai, wacce mace ce mai juna biyu, tana ɗauke da ciki, sannan da yaranta guda huɗu gaba ɗaya Inyamurai suka yi musu kisan gilla a Anambra. BBC ta rawaito cewa wasu da ake zargi 'yan ƙungiyar IPOB ne sun kashe wata mata mai suna Harira Jibril mai kimanin shekaru 32 tare da yaranta guda huɗu. Babba cikin su sunanta Fatima mai kimanin shekaru 9 da Khadija mai kimanin shekaru 7, sai kuma Hadiza mai kimanin shekaru 5, sai Zaituna mai kimanin shekaru 2 wacce ita ce auta, sai kuma jaririn da ke cikin cikin uwar. Sai kuma wasu mutum shida daga baranta waɗanda ba sa cikin wannan family, su ma waɗannan azzaluman Inyamurai suka yi musu kisan gilla. Ba su ji ba, ba su gani ba, ba su aikata laifin komai ba, hakan nan bisa zalunci suka yi musu wannan kisan gilla. Akwai wani gajeren bidiyo wanda ya bayyana, wanda a cikinsa aka ga wannan mata ya shi akan ƙasa, ga ta nan da tsohon ciki, sannan ga yaranta nan gaba ɗaya tare da ita an musu kisan gilla. Sai dai saboda munin bidiyon ba za mu saka muku shi ba, kasancewar ya saɓawa doka, kamar yadda ire-iren waɗannan bidiyoyi mun sha gaya muku cewa sun saba dokar YouTube, shi yasa ba za mu saka muku wannan bidiyon ba. Sai dai an samu wani bidiyo inda wata baiwar Allah ta bayyana tana mai ikirarin cewa waɗannan mutane da aka kashe ‘yan uwanta ne, kuma ita Kirista ce, da haka tana neman jininsu, tana neman a yi mata adalci, a karɓi mata haƙƙin jinanin ‘yan uwanta da Inyamurai suka ainihin salwanta.
Na fito daga kasan jihar Kaduna. May 1st, babana da kanina da yayana da matan shi za su je kasan Inyamuri, za su je su biya dukiya don yana son ya yi aure. A hanya shine Inyamurai an kira su wai su IPOB ne suka tare su a hanya. Suka ce domin sojoji kuma su mata da namiji ɗin dukansu sojoji ne. Babana ma soja ne, ya yi ritaya a Kaduna. Da kanina sunan shi Danladi Musa. Suka tare su a hanya, suka kakkashe su. Muka kira su, su ne ma suka yi number ɗin matan yayana, suka kira mu da shi, suka tuturo mana dukkan videos ɗin, yanda suka yi suka yayyanka su, yanda suka yi suka kakkashe su. Amma har yau army ba su ce komi ba. Babu wanda ya kira mu, babu wanda ya zo gidanmu, ya zo ya tambaye mu kala akan ba mu da kowa, amma muna da Allah. Dan Allah ina roka jama'a wanda suka san yadda wannan video ɗin zai iya kai wurin Chief of Army Staff, a taimaka min, ban da kowa amma dai ina da Allah. A taimaka mana yanda za mu samu gawaki ɗin, mu je mu binne su kamar yadda ya kamata. Don ya riga ya faru, ya riga ya faru, babu abin da za mu iya mu yi. Ina neman a roka ne nike yi, a taimaka min.
To duka bayan sauraron bayanan wannan baiwar Allah, idan muka duba abin ta fuskar hankali da tunani, za mu ga cewa ƙasar nan tamu ta Najeriya babu mara gata sai musulman arewacin Najeriya. Musulmi ɗan arewa shine mafi ci baya a wannan ƙasar wajen ganin gata da tsayin daka na shugabanni. Idan muka ɗauko abin da farko, wannan fitina ta kashe wannan baiwar Allah, menene dalilin da yasa Inyamurai suka kashe wannan baiwar Allah? Laifin me ta yi musu? Bata ji ba, bata gani ba, ita da yaranta suna tafiya aka yi musu wannan kisan gilla. Menene laifinta a wajensu? Idan an ce tana da laifi, menene laifin yara ƙanana da take tare da su? Idan su ma suna da laifi, jaririn da take ɗauke da shi fa a ciki, me yasa ba a tausaya masa ba aka yi wa uwarsa da ƴan uwansa irin wannan kisan gilla na rashin imani? To a nan za ku gane irin munafucin da wasu kuma daga manyan ƙasar nan, har da manyan arewa waɗanda suke shugabanci, wanda zaka ji sun fito sun ce sun yi Allah wadai da kashe Deborah, an kashe Deborah, an yi kaza, an yi kaza, za a ɗauki mataki. Me suka faɗa akan wannan baiwar Allah? Waccan magana ta Munir Adam Koza magana ce fa abar duba, wacce na sanya muku ita, inda yake cewa shin waɗannan rayuka da aka kashe a jihar Sokoto da wasu guraren da aka zub da jinanan mutane irin su Zamfara, su ba ku fito kun yi Allah wadai ba, saboda su ba su zagi annabi ba, shi yasa ransu ba shi da daraja.
Saboda a wajen ku ran wanda yake zagin manzon Allah ya fi kima, shi yasa Deborah ta yi daraja, ta yi kimar da kuke Allah wadai da an kashe ta, ba ku Allah wadai da waɗancan. Bari in ƙara sanya muku wani ɓangare na maganar Munir Adam Koza, ɗaya daga cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya, domin magana ce mai matuƙar muhimmanci a wannan munasaba ɗin.
In ko ba haka ba, ana so a ce mana ran Kirista a Najeriya, Kirista mai zagin annabi, ba duka Kiristoci, Kirista mai zagin annabi, ran Kirista mai zagin annabi yana da darajar da tafi ta musulmin da ba sa zagin kowa. Ran bako dan wata jiha a Sokoto tana da kimar da tafi 'yan jihar Sokoto. Kai har ma za mu iya cewa yanzu ƙila ma yanzu rai yana ƙara daraja gwargwadon ƙin shi da Annabi Muhammadu. Ran da ya zagi annabi aka kashe shi ya fi daraja akan ran da bai zagi annabi ba, dan an kashe shi ba komai. Ashe izan su ma waɗancan da aka kashe aka yi banza aka ƙyale su, ba a yi ɗau hukunci ba akan waɗanda suka kashe su, ba a tura sojoji da 'yan sanda irin wanda aka tura a wancan makarantar ba. Ashe su ransu abin da yasa yayi arha dan ba su zagi Annabi Muhammadu ba ne, shi yasa ransu yayi arha. Duk yawan sunnan su 40, tunda ba su zagi manzo Allah ba, ransu yana da arha, ba sai an dage an nemo su ba. Amma wannan arniyar da kiranta na zagin Annabi Muhammadu ne, shi yayi tsadar da sai an dage an nemo masu ita, masu kashe ta. Kenan kuna so ku ce baluwin ɗin rayukan 'yan ƙasan nan kuna auna su kawai da zagin manzan Allah? Wani ƙoƙari kuka yi na arnan Jos da suka tara hanya suka kashe zakirai musulman da ba su taka suka zubda ba, ba su zagi kowa ba, ba su zagi Joshua Dariye? Joshua Dariye sunan gwamnan Plateau ko wane ne, wani abu da ya haka.
Tabbas waɗannan tambayoyi ne masu gajiyarwa ga munafukai da azzaluman shugabanni. Da haka muna jiran amsar waɗannan tambayoyin da Malam Munir Adam Koza ya yi muku, ya ku masu Allah wadai da kashe Deborah Samuel. Amma game da batun wannan baiwar Allah, tambayar da ne a baya zan maimaita: menene laifinta? Me ta aikata aka yi mata wannan kisan gilla? Haka sauran mutanen. Sannan idan muka duba su waɗanda suka yi wannan kisa, menene dalilinsu na kashe 'yan arewacin Najeriya? An san cewa a ƙiyayyar Inyamurai, musamman 'yan waccan mabiya waccan ƙungiya IPOB da ake zargi, ƙiyayyar su ga al'ummar arewacin Najeriya da ta'addancin su da kashe jami'an tsaro ma ba farar hula ba, duk da nufin za su ɓangare su kafa yankin su, ba bakon abu ba ne. To amma wannan hari, idan muka duba abin da ya faru gabaninsa, ba shakka akwai zargi mai ƙarfi na cewa ɗaukar fansa ce suka yi na game da abin da ya faru a Abuja, faɗin da aka yi tsakaninsu da al'ummar Hausa Fulani a Abuja. Kowa riga ya san abin da ya faru a Abuja na kashe-kashe a 'yan kwanakin nan, wanda hakan ya bayi ga fitina. An ce asalin rigimar wata inyamura ce ta zo cewa kan mashin mai kafa biyu, ma'ana ɗan acaɓa ko a ce ɗan kabu-kabu ko ɗan okada, gwargwadon dai yanda kowane yanki suke faɗi, mai sana'ar mashin a biya shi, mai yin hayan mashin yana ɗauke da ita a bayan ya goyo ta suna tafiya, sai wayarta ta faɗo. Da wayar hannu wannan handset ta faɗo, sai ta tsaya da nufin ta ɗauka. To garin ta ɗauki wannan waya ne shi kuma wani mai tirela ya zo ya kaɗe ta. Kowa riga ya san cewa direban tirela da manyan motoci irin waɗannan baya ganin na gabansa wanda yake dab da shi, sai dai ga na nesa saboda tudun mota ɗin da tsayinta. To bai ganta ba ga dukkan alamu, sai ya kaɗe ita wannan mata, wannan ya sanadiyar mutuwar ta take a nan. To wannan ya fusatar da wasu daga cikin inyamurai da ke gurin, suka tashi suka kashe wannan mutum, kamar da wasu suke cewa, wasu kuma suke cewa ma ya ma tsere. To amma duk da haka su inyamurai ba su ainihin wato ko haƙura ba. In ya tabbata an kashe shi, to kaga ba sa buƙatar sai sun koma kan wasu wanda ba su ji ba su gani ba. In ma ya tsere ne, to kyautuwa a ce su san yadda dai za su bi abin, ba su huce akan wanda bai ji ba bai gani ba. Wannan shi ya haddasa fitinar da aka yi wannan yaƙi a Abuja, aka kashe mutane, wanda abin bai daɗi ga kowa ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Kuma hukuma tana ji tana gani, kuma ta cancanci haƙƙi ne akan ta ta tashi wajen zaƙulo waɗanda suka haddasa waccan fitina. To bayan an yi wannan ne suka fara yin waɗannan fitintunan na kashe-kashe a cikin jihar Anambra da sauran yankunan da suke ganin suna da ƙarfi, musamman lokacin da aka yi wancan hari an ji wani sai yana cewa za su ɗauki bindigogi, za su ɗauki makamai, za su ɗau fansa, za su yi kaza. To Allah Ubangiji ya kyauta. Lokacin da aka wacce rigima an ji muryar wani yana wannan furuci. To yanzu ga abin da ya biyo baya. To da wannan ne ake ƙarfafa zaton wannan abu fa wani yunkuri ne suka yi su inyamurai na ɗaukar fansa ga wancan abu, har ta kai ga sun yi wannan mummunan kisan gilla ga waɗannan bayan Allah. Allah Ubangiji ya saka musu bisa wannan zalunci da aka yi musu, ya bawa iyalansu haƙuri. Amma game da hukuma, abin da za mu ce shine mun yi mamaki ƙwarai da gaske yadda muka ji shiru har yanzu, har daga birnin tarayya, daga fadar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, har zuwa yanzu ba mu ji an yi irin Allah wadanda aka yi Da kashe Deborah Samuel ba, ba mu ji an yi Allah wadai game da kashe wannan mata da 'ya'yanta ba. Idan waccan an ce mace ce, wannan ma mace ce, sai ma ɗoriya da aka samu na kasancewar ita wannan mace ce mai ciki. Sannan waccan in an ce ainihin bambancin addini ne, to wannan ma bambancin addini ne, domin kuwa musulma ce, su kuma ba musulmai ba ne waɗanda suka yi wannan aika-aika ɗin. Sannan ga ta da yara ƙanana, an kashe yara ƙanana waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, ga ta da tsohon ciki. Duk wannan dalilan sun fi cancantuwar, sun fi ƙarfi, dalilai ne masu ƙarfi da za su sa ita mata ta cancanci a yi Allah wadai da kashe ta, a jajanta mata, ko mu ce a yi ta'aziyya ga iyalanta, a jajanta musu, ita kuma mata fatan Allah ji kanta. Sannan a zaƙulo waɗanda suka yi wannan aika-aika, kamar yadda aka zo aka yi a Sokoto. Amma abin mamaki, an yi haka a Sokoto amma can an yi shiru. Nan mutum ɗaya ce, can mutane 10, kuma mace da tsohon ciki da yaranta ƙanana, amma shiru kake ji. ‘Yan uwa masu kallo, wani abu na ƙalubale a cikin wannan batun ga manyan mu na arewa. Yanzu ga abin da gwamnan Sokoto, ga abin da sarkin Sokoto na yin Allah wadai da kashe Deborah Samuel. To tambayar a nan, shin gwamnan Anambra da sarkinsa na gargajiya na can, sarkin Iyamurai, sun fito sun yi Allah wadai da abin da 'yan ta'addar nan da suka kashe wannan baiwar Allah a Anambra suka yi? Sun fito sun yi Allah wadai da wannan? Shiru. Ba a ji sun fito sun yi Allah wadai kamar yadda su suka yi ba. Shin sun sa an bi waɗancan matasa da suka yi wannan kisan gilla ga wannan baiwar Allah musulma da tsohon ciki da yaranta huɗu da wasu mutane da ba su ji ba ba su gani ba? Gawawwaki ne masu muni, in kaga abin hankalinka zai tashi. Sun sa an bibi irin waɗannan matasa an kama su? Har yanzu ba mu ji an ce an yi haka ba. Ta ba mu manyan mu na arewa sun faɗa cikin wani rami, wannan ramin zai wahala wani ya faɗa kuma ya tsira daga wutar jahannama. Shine ramin munafici. Munafici shine ka fifita kafiri akan musulmi. Wata musiba ta faɗawa, ta faɗo ta dira kan musulmai, baka damu ba, amma in kan arna ta faɗa sai ka nuna damuwarka a fili. To ba shakka waɗannan su ne haƙiƙanin 'yan daɗi arna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya mana canji na gaggawa, ya kawo mana shugabanni masu ƙaunar mu, masu kishin mu, masu kishin addinin mu. Ya Allah, duk wani shugaba da baya kishin addini, baya kishin addinin musulunci, sannan bai damu ya faranta musulmai ba, kawai damuwarsa ya faranta wa arna su yadda da shi, tare da Allah ya ce ba za su taɓa yadda da shi ba sai in ya yadda ya zama arne irin su. To ya Ubangiji, ka ƙwace mulki daga hannunsa, sannan ka haramta masa mulki har abadan abada. Ya Ubangiji, shi da zuriyarsa ka sa su da shugabanci har abadan abada. Allah ka saka mana. To saboda haka muna jin ciwo a ranmu sosai na abin da aka yi wannan baiwar Allah musulma kisan gilla, sannan muna jin ƙaiƙayin shiru da aka yi har zuwa yanzu ba a yi ca aka irin yadda aka yi ca akan batun kashe arniya tsinanniya halakakkiya Deborah yar wuta ba. To da haka idan muka duba bambancin a fili yake, ɗan arewa shine ba shi da gata, musulmi ɗan arewa ba shi da wata gata, su 'yan kudu suke da gata. Kuma rashin gatan ba wai wata ƙasa ce ta ba wa wancan yankin ba, dan ana zargin manyan ƙasashe, tabbas wasu manyan ƙasashe da ƙoƙarin karya tattalin arzikin arewacin Najeriya. To ba irin wannan abin sakaci ne kawai daga manyanmu. Manyanmu matsorata ne, ba su damu su yi magana akan haƙuƙuwanmu ba, sai ka gama haƙƙin da bai shafe su ba nan ne suke da katsalandan. Kaji sun fito a kafafen yaɗa labarai, wancan yayi Allah wadai, wancan yayi Allah wadai, yayin da su kuma can a yankin su in musulmai 100 za a kashe, in ba sa aka ci ba mutum ɗaya ma ba zai fito yi magana ba, sai su shiru. To haka duk lokacin da ka rena kanka dole a rena ka. Duk sanda ka yadda kai banza ne baka da daraja, dole kowa ma ya kalle ka a maras daraja. Kuma duk lokacin da wani shugaba bai ɗauki waɗanda yake shugabanta da kima ba, dole kowa ma ba zai ga kimar waɗannan al'umma tasa ba. To abin da za mu ce sai dai kawai Allah ka kama da canji, ka gaggauta canja mana waɗannan mutane da ba su damu da mu ba, ka kama mana waɗanda suka damu da mu. Ya Allah, mulki naka ne, iko naka ne. Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Ya Ubangiji, ka ƙwace mulki daga hannun waɗanda ba sa kishin mu, ba sa kishin addinin mu, ba su damu da darajar annabin mu ba, sun fa fifita jinin wata arniya akan mutuncin manzon Allah. Allah ka ƙwace mulki daga hannunsu, ka kuma haramta musu sake wani shugabanci har abadan abada, ka jarrabe su da kaskanci na rayuwa. Ya Allah, ka kawo mana shugabanni masu kishin mu, waɗanda za su kishin yankin mu, su kishin al'umman mu. Ya Allah, ka taimaka ka amsa mana wannan addu'a.
Kar kuma ka zage su su shaksiyarsu. Idan kai haka ka buɗe ƙofa su kuma su zagi Allah, kuma za su yi haka ne cikin ta'addanci da ƙetare iyaka. Wannan shine abin da zai biyo baya. Wannan yasa kaga babu wani musulmi guda ɗaya wanda ya taɓa zagin Annabi Isa. Za a samu? Kowane irin mazhabi yake bi, Inda ya kira kansa musulmi, ba a taɓa samun musulmi guda ɗaya da ya zagi Annabi Isa ba. Ga ƙa'ida baya halatta wani musulmi ya zagi wani fasto. Ana ganewa ai? Baya halatta wani musulmi ya zagi fasto, don babu ribar da za mu samu idan an zagi fasto. Ribar mu shine fasto ya fahimci addinin musulunci, ya musulunta, ya dawo mu yi aiki tare idan mun samu dama haka. Idan ba mu samu haka ba, to mu zauna da shi lafiya a matsayin wanda zaman ƙasa ɗaya haɗa mu. Jama'a, muna fahimta? Ya saya a hannuna, in saya a hannunsa. Ya yi haya a hannuna, in yi haya a hannunsa. Ya mu'amalance ni, in mu'amalance shi. Ya bani haƙƙina, in ba shi haƙƙinsa. Wannan ba laifi ba. Yana da kyau su san wannan. To idan ka ɗauki yadda ƙasar take tafiya, mu ake cuta kowane gefe. Su dama ba su da wani addini na kirki, wanda a yau da za ka fito ka ce a zo a bi littafin Kirista a matsayin dokar ƙasa, to Kiristan za su fara faɗa da kai, ba su yadda ba. Shi ko musulmi bai da abin da zai masa daɗi irin ka ce a zo a bi Ƙur'ani, ko ba ka ba? Ashe kenan musulmi sun yadda da addininsu a lokacin da Kirista suke da shakka akan addininsu. Idan ko ba haka ba, to ga ƙalubale. Mu musulmi, ina magana da yawun musulmin Najeriya, mu musulmi muna kira ga hukuma a ajiye constitution a bi Ƙur'ani. Yadda ne wannan kira, ina fatan Kirista su fito su yi wannan kira, a aje constitution a aiki da Bible. Ana ganewa? Idan aka aje min abu biyu, aka ce dole in zaɓi ɗaya, khiyarai ne kilahu mamur. Wannan constitution na Najeriya, wannan kuma Christian Bible. In zaɓi wanda nake so a yi mun doka da shi, zan zaɓi Bible. Ana ganewa? Zan zaɓi Bible. To tunda musulmi ya yarda da addininsa kuma yana kira a zo abu addininsa, Kirista bai damu da addininsa ba kuma baya kira a zo abu addininsa. Da shaidan wasu Kiristoci sun fito sun faɗa cewa musulmi ba su wasa da addininsu. Kun ji wannan ko ba ku ji ba? Wasu daga cikin Kiristoci masu adalci, kamar yadda Allah Ta'ala ya ce a cikin Kirista akwai wanda suke da adalci.